To mu je tambaya ta 100 daidai.
Ta 100 daidai.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya kawo ayan nan da ta ce wala tukrihu fatayatikum.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Ya isa, ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aranna tahassunan. Da aka ce kakku tilastawa ƴaƴanku mata akan su je su yi barna, su je su yi fasadi. Ya ce in aranna tahassunan, in suna nufin wato katanguwa, kamar in suna nufin ba su so su yi barna, suna son su kare kansu, to kakku yadda ku tilasta masu. Sai ya ce to in ba su nufin kare kansu ba, a basu su je su yi. Shi ya ɗauka duk inda ya ga in, ya ɗauka sharaɗi ce kenan. To in akwai inda taukidi ne, wato ƙarfafa zance ne, kamar da aka hada Allah.
Gaskiya ne. Haka yake.
To nan sai aka ce kuma wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'adu rabbina.
Ga in kuma.
In ɗin nan kana, wannan sai a ce sharaɗi ce? Yanzu ka ce in kana wa'adu rabbina la maf'ula, in ka sa shi sharaɗi ka saba ma Allah ai. Ina fata.
Gaskiya ne.
Ka ce kana neman tsarki ya tafi daga Allah in dai alƙawarin shi abun aikatawa ne.
Subhanallah.
Ai ba sharaɗi ba ne. In mukhaffafa min as-saqila ne.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 53 cikin warwarar shubuha da kuma bayani da muke akan muni da ɓacin tafarkin da ya haɗan masussuka ke a kai. A wannan karo an ji mu shiru sakamakon ayyuka da muke gabatarwa a cikin masallaci na samar da wutar sola duba da karatuwan azumin watan Ramadana, wanda mun ci kaso 9 cikin 10 na wannan ayyuka. Allah ya saka waɗanda suka taimaka da alkhairi. Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin dukiyoyinsu. A ƙoƙarinsa na ya amsa tambaya ta 100 da Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya aika wa Yahaya ɗan Masussuka ɗan Kala Kato. Yahaya ɗan Masussuka ya ta karkare yayi abin da ya saba, ya canza ma'anar ayar Ubangiji, ya sanya abin da yake na ra'ayinsa. A ƙoƙarinsa na ya ta samuwar kowane irin bayani daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An tambaye shi ne akan wannan aya da take cikin Suratun Nur, faɗin Ubangiji, wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan. Kada ku tilastawa ‘yan matanku, wato ana nufin kuyangunku, su je su aikata zina idan suna nufin su kame gabarin zina. Allah ce kar ku yi haka. To shine aka tambaye haɗan masussuka inda take cikin wannan in ce sharɗiya ko ba in ce sharɗiya ba. Idan in ce sharɗiya ya nufin yana nuna cewa idan suna nufin kamewa kar ku tilasta su. To idan ba sa nufin kamewa, don haka ku bar su kenan su je su aikata zina. Tambayar da aka yi wa haɗan masussuka kenan. Maimakon ya mayar da hankali akan ita wannan aya, ya mayar da hankali akan inda take cikin wannan aya. Sai ya tafi wata aya yana ta bayanin inda take cikin wancan aya ba a cikin wannan aya ba. Har ma yake cewa in ce al-mukhaffafa min ath-thaqila, wanda in al-mukhaffafa min ath-thaqila ana samun ta a cikin ayoyi da dama, kuma tana da alamar da take nuna cewa in ce ba sharɗiya ba. To sai mu kawo ayoyin nan guda biyar mu ga cewa shin su ne in al-mukhaffafa min ath-thaqila? Eh, tabbas su ne in al-mukhaffafa min ath-thaqila. To menene ya nuna cewa in al-mukhaffafa min ath-thaqila ce? Za mu gani a cikin ayoyi guda biyar, kuma za su yi tarayya dukkan waɗannan ayoyi cikin wannan alama. To sai mu dawo mu kalli wannan alama da take nuna cewa in al-mukhaffafa min ath-thaqila, shin za a same ta a cikin wala tukrihu fatayatikum 'alal bigha'i in aradna tahsunan? Idan za mu same ta, shikenan ya haɗa masuska ya amsa tambaya. In ko ba za mu samu wannan alama ba a cikin wannan aya, wala tukrihu fatayatikum 'alal bigha'i in aradna tahassunan, to shikenan in ɗin nan tana nan a matsayin sharaɗi ce, ba in ce al-mukhaffafa min ath-thaqila ba, dan ba mu ga alamar haka ba a cikin ta. Ga ayoyi guda biyar za mu kawo wanda suka zo da in al-mukhaffafa min ath-thaqila, kuma za mu ga sun yi tarayya cikin wata alama guda ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa in kanat lakabiratun illa 'alal ladina hadallah. Lallai sallah ta kasance tana da girma sai kadai akan waɗanda suke masu tsoron Allah. Kaga Allah ya ce wa in, kaga in a nan. To wannan in din sharɗiya ce? A'a, ba in ce sharɗiya ba, in ce al-mukhaffafa min ath-thaqila. Amma da Allah ya tashi ba da labarin wannan in din sai ya ce lakabiratun, lakabiratun. Ai asali in kanat kabiratun, in kanat kabiratun, amma zuwan la shi ke nuna cewa ba sharaɗi ake nufi ba. Saboda Allah ce in kanat, wa in kanat lakabiratun illa alal ladina hadallah.
Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cikin ayar da ya haɗa masu suka ya kawo da kansa cewa Ubangiji ya ce wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. In kana wa'du rabbina la maf'ula. In anan da take cikin wannan aya ita ce in al-mukhaffafa min ath-thaqila. Sannan da Ubangiji ya tashi kawo khabar ɗinta sai ce la maf'ula, bai ce maf'ulan ba, sai ce la maf'ula, sai kawo wannan lamun wanda suke kiranta lamun al-mufariqa, lamun al-mufariqa, kamar yadda take cikin lakabiratun. Aya ta biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa wa qalu, wato qalu suka ce in hadhani lasahirani, in hadhani lasahirani. Kaga nan ma an kawo lamun al-mufariqa. In hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bisihrihima. Kaga nan Allah Ubangiji ya kawo in al-mukhaffafa min ath-thaqila, a khabar ɗinta sai ce lasahirani, lasahirani, aka kawo lamun al-mufariqa. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa in yakadu alladhina kafaru, ko in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, la yuzliqunaka bi absarihim. Kaga in a farkon wannan aya in ce al-mukhaffafa min ath-thaqila, saboda khabar ɗinta ya zo da lamun al-mufariqa shine la yuzliqunaka, la yuzliqunaka. Aya ta biyar shine faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala wa inna zunnuka laminal kadhibin, wa inna zunnuka laminal kadhibina. Kaga nan ma Allah ya kawo la wato a matsayin lamun al-mufariqa. Haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa an taqula nafsun ya hasarata ala ma farrattu fi janbillah wa in kuntu lamina sakhirin, wa in kuntu, wa in kuntu. Kaga in anan al-mukhaffafa ce min ath-thaqila, wa in kuntu lamina sakhirina. Kaga Ubangiji ya kawo la anan domin ta nuna in ce al-mukhaffafa min ath-thaqila wadda take zuwa da la a farkon khabar ɗinta. Wato sai mu takaita abin a cikin faɗin mu ce lakabiratun, lasahirani, sannan kuma da faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala shine la yuzliqunaka, sannan kuma laminal kadhibina, dukkaninsu an kawo la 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 saboda zuwan in al-mukhaffafa min ath-thaqila, wanda asali idan ka zo fassara zaka karanta su ne da wato da harfin taukid, wato zaka fassara su ne da qat, kamar faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala wato wa in kanat lakabiratun, ai laqad kanat lakabiratun, wajen fassara kenan. Hakanan wa inna zunnuka laminal kadhibin, ai wa qad nazunnuka laminal kadhibina. Da kuma faɗin Ubangiji in yakadu alladhina kafaru, ai qad yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka. To wannan ita ce ake kiranta in al-mukhaffafa min ath-thaqila. Alamarta shine ta zo da lamun al-mufariqa a cikin khabar ɗinta, kamar yadda muka gani lakabiratun, lasahirani, sannan kuma la yuzliqunaka, la yuzliqunaka, sannan kuma da wa in kunta lamina sakhirina, da kuma faɗin sa laminal kadhibina. Kaga duk an kawo su da lamun maftuha wanda ke nuna cewa in ɗin nan ba in ce sharɗiya ba. To tunda haka karatun yake, to sai mu dawo mu ga shin zamu ga wannan alama a cikin faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan. Ina lamun almufariqa anan? Babu ita. Ashe kaga ba in ce almukhaffafa min ath-thaqila ba da ya haɗan masu suka ba da amsa cewa wai inda take cikin nan wai ba in ce shardiya ba, wai in ce almukhaffafa min ath-thaqila. To gashi mun bayanin in almukhaffafa min ath-thaqila dukkaninsu suna zuwa da khabar, wanda khabar ɗinsu kuma dole a sanya masa lamun almufariqa, dole a sanya masa wannan. To kaga wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan, kaga babu lamun almufariqa. Ta iya yiwuwa wani zauɗaɗɗe wanda bai fahimci karatu ba kwata-kwata ya ce ai gashi gaba aya Allah ce litabtagu aradal hayatid dunya. Wataƙila wani zai iya wannan tunani sai ce ai gashi nan Allah ce li tabtagu. To wannan lamun ita ce lamun ta'lil, ba lamun almufariqa bace, ba lamun almufariqa bace. Lamun ta'lil ita ce lamun ta'lil, samsam ba ita ce lamun wadda ake samunta a cikin khabar ɗin in almukhaffafa ba, kwata-kwata ba ita bace. Saboda haka wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan, wato in aradna tahassunan dake cikin wannan aya ba in ce al-mukhaffafa min ath-thaqila ba kamar da ya haɗa masu suka yake ƙoƙari ya bayyana. A in ce shardiya, har yanzu tana na a matsayin in shardiyarta.
Babu dalilin da zaka ɗauke ta daga in, wato daga in sharɗiya, ka ce da ita in al-mukhaffafa ce min ath-thaqila. Domin in al-mukhaffafa min ath-thaqila, gashi mun bayyana alamomin su, kuma gashi yadda suka zo a cikin Alkur'ani. A cikin khabar ɗinsu ana samun lamun wato wanda yake maftuha. Wannan kuma litabtagu aradal hayati dunya, wannan kuma lamun ce wadda take maksura, an yi mata kasara, wadda take nufin lamun ta'lil, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Don haka ka koma dukkanin wani littattafai da ka sani na Larabci, ka je ka samu dukkan wani littattafai da ka sani an yi tafsiri ko an yi li'irabin wannan aya, babu wani malami da ya taɓa cewa inda take cikin in aradna tahassunan ai in ce wadda take al-mukhaffafa min ath-thaqila. Babu wanda ya taɓa faɗin wannan, babu, babu. Kawai ta'addanci ne irin na Yahaya ɗan Masussuka da ya saba yi wa Alƙur'ani mai girma don ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka dai har yanzu tana nan a matsayin in sharɗiya, babu dalilin da zai sa ka ce da ita in al-mukhaffafa ce min ath-thaqila. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma shine magana ta wato wadda take fitowa fili. Don haka Yahaya ɗan Masussuka, baka amsa wannan tambaya ba kwata-kwata. Ka canza littafin Allah ne, ka canza ma'anar littafin Allah, ka je ka saka wata aya a bigiran wata aya. Wannan in, kamar da muka faɗa cewa in ce sharɗiya, ita ce in ɗin da take cikin Suratul Ahzab, cikin faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, wato in kuntunna turidna alhayata dunya, in kuntunna turidna alhayata dunya. In a nan kaga in ce sharɗiya. Idan ka zo fasara sai ka ce in kuntunna turidna alhayata dunya, in kun kasance kuna nufin rayuwar duniya, wa zinataha, da ƙawarta, fa ta'alaina, to ku zo, umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, in jiyar da ku daɗi, in muku saki saki mai kyau. Kaga a nan ai in kuntunna turidna alhayata dunya. To idan Yahaya ɗan Masussuka ya ce ai inda take cikin wannan Suratul Ahzab da inda take cikin wala tukrihu fatayatikum, wato ayat da aka kawo masa kenan, idan ya ce in ce al-mukhaffafa min ath-thaqila wadda take zuwa da ma'anar taukidi, idan ya faɗa haka, to tambayar da za a yi masa shine me take karfafawa kenan? Me take karfafawa kenan? Wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan. To me kenan take karfafawa? Babu abin da take karfafawa. Har yanzu dai tana nan a matsayin ta na in shartiyya, in suna nufin kamewa. Ba wai ayat tana nufin lallai suna nufin kamewa ba. A'a, Allah yana nufin idan matan suna nufin kamewa. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Idan kuma kace in al-mukhaffafa ce min ath-thaqila, to mun faɗa maka cewa babu abin da take karfafawa a nan. To kaga ashe zaka iya cewa wato cikin Suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya. Kaga a nan in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya, nan ma sai ka ce in ce al-mukhaffafa min ath-thaqila, ba in shartiyya ba. To nan ma sai a ce da kai, to me take karfafawa? Shin tana ƙarfafa cewa matan manzon Allah suna son rayuwar duniya kenan? Haka take karfafawa? A'a, ai tambaya Allah yake wa matan manzon Allah, in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha, in dai kuna nufin, kaga sharadi kenan, rayuwar duniya da ƙawarta, fata'alaina, to ku zo, umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ba wai aya tana tabbatar da cewa matan manzon Allah suna nufin rayuwar duniya ba ne. Shi yasa gaba Allah ce wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah, in kuna son Allah da manzonsa da kuma gidan lahira. Kaga a nan duk yana zuwa ne a matsayin sharadi, ba a matsayin in al-mukhaffafa min thaqila ba. Wannan jahilcinka ne da ta'addancinka da kake so kai wa Alqur'ani da kuma kekashewar zuciyarka wajen ƙaryata bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa kai wa Alqur'ani irin wannan ta'addanci wanda ba a taɓa yi masa ba. Wallahi a duniyar Larabci ba a taɓa faɗin wannan magana ba. A duniyar Larabci, a duniyar Larabci. In kuma akwai, duk da ku ba ku yarda da littattafan tafsiri ba, to akwai littattafan tafsiri da suka fi bawa li'irabi muhimmanci. Ku je ku duba irin su Zamakhshari, ku je ku ɗauka, ku kawo ko shi ko waninsa, ku kawo inda wani malami Balarabe ya zo fassara wannan aya ya ce in a nan in ce al-mukhaffafa min thaqila. Wallahi idan kuka kawo, tabbas mu ma za mu zamanto membobi daga cikin membobin yan kalakato. Wallahi in ko ba ku kawo ba, to lallai ya tabbata Yahaya ɗan Masussuka ya yi ta'addanci wa littafin Allah, ya yi ta'addanci wa Alƙur'ani mai girma, ya canza ayoyin Allah a bigiran da ba a nan Allah yake nufi ba. Wato ya yi aikata abin da magabatansu suke aikatawa, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, suna canza kalma daga bigiran inda Ubangiji ya dora shi. Allah ka datar da mu, Allah ka shiryar da mu. Ubangiji muna roƙonka ka tabbatar da mu akan gaskiya. Duk wanda yake kan gaskiya tsakaninmu da Yahaya ɗan Masussuka, Allah muna roƙonka, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe shi. Ya Ubangiji, dukkan wanda yake ƙoƙari ya ga bayan addinin Musulunci, ya ruguje shiriyar da manzon Allah ya zo da ita, Ubangiji muna roƙonka ka nuna masa kasawarsa da gajiyawarsa. Allah kai masa mummunan kamu, Ubangiji kai masa mummunan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.